الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya fifita sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkan al'umma gaba ɗaya. Duk duniya babu wani mutum mai daraja mai matsayi bayan annabawan Allah in ba sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na shaida babu amauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, shine ƙwaya ɗaya tilo wanda ake nufatansa da buƙata yayin da ake buƙata. Bai da abokin tarayya shi Allah, a samansa ko a ƙasansa, a gabar ko a arewa ko a kudu ko a yamma. Ira da amincin Allah sabbata ga annabin da babu annabi bayansa, alaihi salatu wassalam. Ina shaidawa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, zababbe ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan haka, ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa su Ahlus sunna, duk inda mai bin sunna yake, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmin ƙwarai mai son annabi mai bin manzon Allah shine Ahlus sunna. To yana tabbatarwa da sahabban manzon Allah falalarsu gabaki ɗayansu, baya yaban wani ya soke wani. Dukkan sahabi in dai sunansa sahabi ne, to falalarsa ta tabbata kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, littafin da babu ƙarya gaba da baya da shi. Kamar yadda suke tabbatarwa da duk abin da ya tabbata na falala daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan bayin Allah abokanan annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi gabaki ɗaya, duk duniya musulmi sun yi ijma'i cewa sahabbai su ne manya-manyan waliyan Allah, su ne ra'asul auliya. Wannan ijma'i ne na duniya gaba ɗaya, ba wanda yake saba sai shaki, zindiki, shaidani, tsinanne, la'ananne, tambatsatse, mara albarka, wanda zai iya ƙaryata Ƙur'ani, ya ƙaryata maganar da duk duniya suka yarda da shi. Duk duniya sun yarda cewa sahabbai su ne jagororin muminai gaba ɗaya. Duk wani mai imani sahabi yana gaba da shi, manyansu da ƙananansu gaba ke ɗaya. Su ne mafiya alheri, su ne mafiya falala bayan annabawa da manzannin Allah. Mutane ne sahabbai waɗanda suka haɗa tsakanin ilimi da aiki. Malam, ba a taɓa yin wata al'umma da ta yi aiki da addinin Allah sama da yadda sahabbai suka yi aiki da addinin Allah ba. Ba a taɓa yi ba. Mace ba ta taɓa haifan wani mutum irin sahabbai ba, ba a taɓa yi ba. Haka Allah ya ga dama ya fifita su saboda kasancewansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan falala fa sun same ta ne saboda suna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So idan an zo duba sahabbai da falalarsu, wato abokin da yake tare da su manzon Allah shi ake dubawa. Ɗa yakan ci alfarmar ubansa, wa kana abuhuma saliha. Mutum yakan ci alfarmar mai gidansa, ko da ba na kirki ba ne, watakila sai ya ci alfarmar mai gidansa, a ce ɗan wani ne, dan albarkacin ubanka mun maka kaza misali. Ballantana ma su kuma mutanen arziki ne. Allah da yake cewa mutanen kirki su ne masu kaza masu kaza, shi ne ya faɗa ya ce sabon annabi Muhammadu mutanen kirki ne. Sun yi tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fili da ɓoye, sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyoyinsu, sun yi jihadi saboda Allah. Su fa suka je suka sassabe duniya, su suka buɗe hanya, ni da kai muka zama musulmi. In ban da tsinanne ne kai la'ananne ba, yaya za a yi ka zo ka zagi wanda su suka yi maka hanya ka zama musulmi? Akwai wani hadisin da kuke ji an ruwaito shi ba daga sahabi ba? Akwai wata magana da za a ce annabi ya faɗa ba tare da bakin sahabi ba? Ya ilahi, kuna da wata riwaya da kuka karɓi Ƙur'ani ba daga bakin sahabbai ba? Ba shi ya koya musu Ƙur'ani suka zo suka koya muku, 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 har yau ni da kai muka iya karanta Alƙur'ani ba? Sakayya da za musu ne mu tsine musu, mu la'ance su.
Ko mu zuba ido ana tsine musu, ana la'antar su, mu yi shiru? An zagi babanka, ka kai kotu. An zagi matarka, ka kai kotu. An taɓa jam'iyyarka, ka kai kotu. An taɓa siyasarka, ka yi hukunci. An taɓa kaza ɗinka. Subhanallah, sahabin Annabi, kai Annabi Muhammadin kansa. Aina islam? Ina musuluncin mu? Ba mu da amfani wallahi al'azimu inda a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu zuba ido mu ƙyale. Wallahi gwanda mu kare ga baki ɗayan mu. Wallahi tallahi gwanda mu kare duka akan a taɓa Annabi mu shiru. Ya kamata ku sani akwai abun da no going areas ne, wuri ne da ba a taɓa shi a shiru. A shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya kare akan manzon Allah da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wasa ba ne. Annabi ya wuce wasa, Annabi ya wuce kwatancen banza. Me amfani ku al'umma musulmi a yau idan har annabin ku za a zage shi, in za a ci mutuncin annabin ku? Me amfanin ma duniya? Me amfanin rayuwar mu? Me amfani? Ba amfani wallahi. Me amfani? Shi sa bala'i yayi mana yawa a ƙasar nan, musibu suka yi mana yawa a ƙasar nan. Wallahi, wallahi, wallahi al'umma ta daina zaman lafiya da kwanciyar hankali matuƙar za a zo a taɓa Annabi a inda yake da gata, a taɓa sahabbai waɗanda suka kawo mana musulunci, kuma mu zauna muna rayuwa, muna hawa motoci masu tsada, muna aure, muna gina gidaje, muna mulki, ana mana jiniya. Me amfanin mulkinka? Me amfanin sarautarka idan kai shiru baka ba da gudunmawa wajen ba da kariya ga Annabi Muhammadu ba da sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawaye mu suke aikatawa. Wallahi musibun da muke ciki a yau sun ishe mu. Bai kamata a gayyato mana wani bala'i ba, kuma duk bala'i mai sauƙi ne, duk wani bala'i mai sauƙi ne wallahi idan ka kwatanta shi da bala'in da al'umma zai shafe ta yayin da ta taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta taɓa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatarabbasu, ku jira, sako ne zuwa ga kowa. Allah wazaran ɗan banza wanda ba a yi sa'ar haihuwa ba, wasu hasara ce haihuwarsu wallahi. Zuwansu duniya a masifa ne, su zama masifa ma kansu da iyayensu da waɗanda suke tare da su. Da gudunmawar sahabbai duniya gaba ɗaya ta ɗabbaka shari'ar Allah. Sai da suka gwada, suka kwatanta, suka bi manzon Allah, aka kwafa, aka nuna wa duniya. Ni da kai yau na zama, muka zama musulmi. Da ba su, da ba su ba da gudunmuwar ba, da ni da kai duk maguzawa ne. Tarbiyar Annabi ne, ‘yan makarantar manzon Allah ne sahabbai. Ka ji da kyau, almajiran Annabi ne. Duk wanda ya soki sahabbai ya zage su, directly yana zagin Annabi ne, yana nuna cewa Annabi bai iya tarbiya ba. Dan duk ɗan da ya ɓaci sai an fara tambayar me iyayensa suka yi. Wannan yana nuna kuna zagin Annabi ne, kuna fitowa ne kuna zagin manzon Allah ƙarara, wanda ba za mu bari ba, ba za mu ƙyale ba. Hanyoyi dubun dubata, miliyoyi suna nan. Ɗayan biyu ne, ko a bar mu mu bauta wa Allah yanda Allah maɗaukin sarki ya so mu yi addinin mu a ƙasar mu a inda muke. Idan wani ya tayar mana hankali, wallahi sai mun tayar mai da hankali. Ku ji da kyau, da babban baki da wasali. A shirye muke wallahi rayukan mu su kare dangane da bawa Annabi kariya da sabon manzon Allah. Wallahi tallahi, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa da Allah ya zo zaɓen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Sai da ya duba zukatan duk duniya gaba ɗaya, sai ya ga babu zuciyar da tafi falala da matsayi a cikin bayi irin zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce, na zaɓe ka, kai ne annabi na, cikamakin annabawa. Ya aiko shi, ya ce bari in daɗa dubawa. Ya duba ya ce, waɗanne zukata ne bayan zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka fi kowace zuciya falala da matsayi? In ji ɗan Mas'ud. Ya ce sai ya samu zukatan sahabban manzon Allah su ne suka biyo bayan shi. Faja'alahum wuzara'a nabiyyi, sai samu ya suka zamanto waziran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya hada su tare suka rayu, suka yi yaƙi a tare da shi, suka taimaki addini. Shi sa bai sa ni ko kai kowa ne suka zama sahabbai ba. Inda Allah ya ga dama da sai ya sa ka kai, ya sa wane, ya sa wane, amma zaɓi ne ya zaɓe su, ya haɗa su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne suka miƙa rayukansu ga Annabi, ya koyar da su, ya faɗakar da su. Mutane mabiya Allah, mutane abun buga misali, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duniya bata taɓa samun mutanen kirki irin sabon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune a masallaci ya karantar da su, yana zaune a masallaci ya sa su yi sadaka, su je su yi sadaka, ya sa su je jihadi, su tafi su yi jihadi. Aka kashe musu iyaye, aka kashe musu yaya, aka kashe musu kaza, aka raba su da dukiyarsu, aka raba su da matansu. Suka yi haƙuri, suka ce sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai wani kuma yanzu ya zo ya tsine musu, ya la'ance su, ya kira sunansu, ya zaga, kuma mu zuba ido mu ƙyale mu shiru? La wallah. Ya ku yan uwana musulmi, tarihin musulunci bai taɓa samun mutane masu adala, masu taka tsantsan, masu ɗaukaka, masu shaja'a da jarunta, masu volunteering da miƙa rayukansu, masu kyauta, masu bayarwa irin sahabbai Annabi ba. Mutane ne da Allah ya musu albarka a lokacinsu, Allah ya musu albarka a zamaninsu, Allah ya tabbatar da ci gaba da yawa a hannunsu sama da ci gaban da ya tabbatar a hannun waɗanda ba su ba. Su ne a gaba wajen dukkan alheri, su ne a gaba wajen da'awa, su ne a gaba wajen kyauta, su ne a gaba wajen nafilfili, su ne a gaba wajen ibada. Su ne as-sabiquna al-awwaluna, in ji Qur'ani, min al-muhajirin wal ansari. Allah ya ce ya yadda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ya yadda da su, sun yadda da Allah. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. Allah ya tanadar musu da aljanna. Wannan ayar ita ɗaya ce a cikin Qur'ani mai tahtaha, aya ta 100 a cikin Suratu Tauba. Allah ya tanadar musu aljanna wanda ƙorama na gudana a cikinta. Tun kafin su mutu Allah ya ce yan aljanna ne su. Akwai mai aikin banza irin wanda zai zo ya zagi wanda Allah ya riga ce dan aljanna ne? Akwai shashasha su dan shirbici mara hankali irin wanda zai zo ya zagi mutanen da Qur'ani ya ce yan aljanna ne? Kuma yanzu mu ba ma gane, to ai wannan ƙaryata Alƙur'ani ne ai. Yace ya yadda da su, khalidina fiha abada, suna masu kaddara madawama har abada. Zalikal fawzul azim. Sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin yakukunsa, sun yi masa mubaya'a sau da kafa, rayukansu da gangan jikinsu da komai. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Khandaq ya tarar da sahabbai suna ta tono, ga sanyi, ga dare, ga duhu, suna ta tono saboda ya ce a yi tono a kewaye Madina saboda abokanan gaba za su kawo farmaki. Ganuwa ɗin nan gwalolo gwalolo da ke gani su ne asalinsa. Suka tone Madinan nan gabaki ɗayanta, ba su da bayi da za su taimaka musu. Yayin da manzon Allah ya gansu ga cikin yunwa, ga gajiya, ga kuma ƙoƙarin ɗabbaka abin da Annabi ya ce su yi, sai ce ya Ubangiji, babu rayuwa in ba rayuwar lahira ba. Ya ce rayuwa mai daɗi ita ce rayuwar lahira. Ya ce ya Allah, ka gafarta wa mutanen Madina da mutanen Makka gaba ɗaya, Allah ka yafe musu. Haka Annabi ya faɗa, ya ce Allah ka yafe musu, ko sun yi laifi, ƙaddara sun yi laifi, to Annabi ya ce Allah ka yafe musu. Yanzu musulmi kuna tuhuman Allah bai karɓi addu'ar manzon Allah kan sahabbai ba?
Ya ce Allah ya yafe musu, faghfir lil ansari wal muhajira, ka gafarta wa mutanen Makka da mutanen Madina gabaki ɗaya. Shi yasa Allah Ubangiji ya girmama su da kasancewarsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ni da kai ko mafarkin annabi muka yi sai mu wayi gari muna farin ciki, na yi mafarkin manzon Allah, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗancan fa tare suka zauna da shi, ya auri matan ƴaƴansu, suka auri ƴaƴansa, ya ba su, suka zama surukansa, ya zama surukansu, ya ci abinci tare da su, ya kwanta tare da su, ya tashi tare da su. Yanzu abokin ubanka bai da daraja? Yanzu ba za ka ɗaga wa abokin mahaifinka ba ƙafa in kai ɗan ƙwarai ne? Yanzu maƙocin babanka ma bai da daraja? Yana da daraja. To ina ga abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An tambayi Ali bin Abi Talib, wai yaya son ku yake ga annabi? Yace lalle soyayyar sahabbai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi mun fi son annabi sama da dukiyarmu, sama da 'ya'yanmu, sama da iyayenmu, mazansu da matansu. Mun fi son annabi sama da ruwan sanyi lokacin da muke cikin tsananin ishirwa. Shi yasa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka fifita annabi akan komai, da dukiyarsu da 'ya'yansu da komai da suka mallaka. Suka ce wallahi manzon Allah shine a gaba. Amr bin al-As yake cewa kana wa ma kana ahadun ahabbu ilayya min rasulullah. Yace wallahi ba wani mutum a duniya da na fi so irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace kuma ba wanda yake da girma a idona irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace ba na iya kafa masa ido in ganshi, yace saboda tsabar girmansa a idona. Yace wallahi da wani zai tambaye ni yace in gaya masa ya kamannin annabi suke, wallahi ba zan iya ba, saboda ba na iya kura masa ido saboda kwarjininsa, saboda matsayinsa, saboda darajarsa. Amma yanzu yau wani a ƙarshen zamani har zai iya zuwa buɗe baki ya subuta mummunan sifa ga annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, kuma ya daily Islam. Kun yi ta kwane-kwane dan Denmark sun zagi annabi, dan wane ne sun zagi annabi, kun kaurace wa Faransa dan ta zagi manzon Allah sun kaza. Ga mutane nan saboda munafurci, nifaka da rashin tsoron Allah, suna yi wa annabi karan tsaye, suna yi wa sunnan manzon Allah karan tsaye. Billahi azimu yan kwangila ne na su rugurguje addini a cikin musulmi. Kafirai sun duba cewa ba za su samu nasara a gefe suna yi wa muku farmaki ba, da haka bari su tattali wasu a cikin ku da za su ɗauki nauyinsu da cinsu da shansu da hidindimansu. Kaga mutum yana mu'amala ta miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi, ba da shago a kasuwa, ba shi da gona, ba da kaza. Ina ki samun kuɗi? Ya kamata ku tambayi wannan. Mutum ya rinka hawa motocin da multimillionaires suke hawa. Saboda me? Saboda ana ɗaukan nauyinsu su isar da saƙo, su tada hayaniya a cikin al'ummar musulmi. Mu kuma har yau ba mu gane ba, har yau ba mu farga ba. Yaya za mu bari maƙiyi ya zo ya ɗauki wani a cikin gidanmu ya yaƙe mu? Sai mu haɗe shi da shi da na cikin gidan duk mu fesa musu shelters, mu kammala da su. Ba wani wanda zai zo ya tsaya mana a hanya akan addini, wallahi mu ƙyale shi, sai dai mun mutu, sai dai an fi ƙarfin mu, sai dai ƙarfin mu ya ƙare, sai dai bayan da za mu yi. Amma matuƙar muna raye a bayan ƙasa, Allah mun yi alkawari gare ka za mu ba wa addinin ka kariya ga digon ƙarshe na jinin jikinmu. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun isa duk abin da suka isa na matsayi. Shi yasa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fifita su akan dukkan sahabban duk annabawa gaba ɗaya. Ai akwai annabawa, ai suna da sahabban su. Annabi Musa yana da nasa, Isa yana da nasa, Ibrahim yana da nasa, Musa yana da nasa, wa yana da nasa, dukkan su gaba ɗaya ba wanda ya kai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ba za mu taɓa gaya maka irin abin da mutanen Annabi Musa Yahudawa suka gaya masa ba. Suka ce da shi, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, je ka kai da ubangijin ku je ku yaƙi, mu mu gaya maka ba. Wallahi za mu yi yaƙi a tare da kai dama da hagun ɗinka. Wallahi in ka shiga cikin wannan ruwa na kogi ka ce mu danna mu shiga, wallahi sai mun shiga. Malam, an zo an kashe wata, aka kashe wata mace mijinta, aka kashe mata ubanta, aka kashe mata ɗanta, aka kashe mata ɗan uwanta. Duk da haka sai gashi ta zo tana rawar jiki, sahabiya ce, ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce wallahi duk wannan asarar da aka yi min, wallahi ya Rasulullahi ban damu ba, tunda dai kai ba abin da ya same ka, ni na gama cin riba a rayuwata. Wannan mace ce fa ta faɗi wannan. Shi yasa manzo Allah yake cewa Abubakar fa ba ya rigaye ku ne da yawan azumi ba, Abubakar bai ya wuce ku ba, ya wuce ku ne da yawan sallah ba. Abubakar da ya wuce ku, ya wuce ku ne saboda wani abu a cikin zuciyarsa da ya ɗarsu na imani da san Allah da san manzon Allah. Manzon Allah ya ce wallahi law wuzina imanu Abi Bakrin, wallahi da za a auna imanin sayyidina Abubakar da imanin duniya gabaki ɗaya, la rajaha imanu Abi Bakr, da imanin Abubakar ya fi na kowa. Ma'ana ka ce duk duniya ba wanda yake sayyidina Abubakar imani. Amma yau wani dan mace ya tsuguna ya zagi a sayyidina Abubakar a gari irin na Kano, ya la'anci sayyidina Abubakar. Ma'ana an yi total condemnation na scriptures ɗinku da addininku gaba ɗaya. Abinda ku kuka yarda da shi gaba ɗaya an rushe shi, komai ma an rushe shi gaba ɗaya. Dan addinin su Abubakar suka kawo shi, su Anas dan Malik, su Muawiya ibn Abi Sufyan din su suka kawo shi. To sai wani ya zo ya tsine musu albarka, ya fito fili ya zage su, ya musu kaca kaca. Littattafan da kuka yadda da shi din, irin su Bukhari, irin su Muslim, an nuna littattafan makaryata ne, littattafan banza ne. To me ya saura? Aikin banza kuke kenan, aikin banza kuke kenan. Wannan abu yana tattare da babban hadari ƙwarai ƙwarai da gaske. Da ƙarshe manzo Allah ya ce kar ku zagi sahabbaina. Ana faɗa muku, ana maimaita muku, ba za mu daina faɗan wannan hadisi ba. La tasubbu ashabi, na rantse muku in ji manzo Allah, da wanda raina yake hannunsa sallallahu alaihi wasallama, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhud kilomita wajen 10 a kwance, wallahi in sahabi ya ciyar da tafin hannunsa, to kai ladanka bai kai na tafin hannun sahabi ba, kai bai kai rabin tafin hannun sahabi ba. In baka gane ba, in zaka ciyar da Kano gabaki ɗaya da dukiya da daloli da sterling pound da nerori, sahabi ya zo ya ba da taimako fi sabilillahi cikin tafin hannunsa, duk da kuɗinka ya fi nasa, to matsayinsa da darajarsa da kasancewarsa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to nasa ya fi naka lada. Kai ko rabi, rabin hannunsa baka kai ba. Shi yasa Ayyuba Sakhtiyani yake cewa duk wanda ya so Abubakar to ai ya tsayar da addini, alamar mai addini yana son sayyidina Abubakar. Duk wanda ya so Sayyidina Umar ya buɗe hanya, ya yi bayanin ta dalla dalla cewa shi na ƙwarai ne. Duk wanda ya ƙaunaci Sayyidina Usman to ya dandani haske da hasken Allah, faqad istanara bi nurillah. Wanda ya so Aliyu to ya yi riko da igiya mai ƙarfi. Duk wanda ya faɗi alheri ya ce wa man qala alkhaira fi jami'il ashabi ko fi jami'i ashabi rasulillah, duk wanda ya faɗi alheri akan sabon manzon Allah gabaki ɗayansu, ya ce faqad bari minan nifaq, to ya kuɓuta daga munafurci. Kenan duk wanda ya iya buɗe baki ya soki ɗaya ba bi ba fa ɗaya kawai a cikin sabon manzon Allah, to munafiki ne. Wannan zancen gashi nan yana nan a rubuce a littafi sama da shekara ɗaruruka, malaman musulunci sun faɗa. Ya ku yan uwana musulmi, a tarihi da muka sani a nan jihar Kano ba mu taɓa gamuwa da bala'i da musiba da ya kada hanjinmu dangane da maganganun da ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara ya faɗa ba, Abdul Jabbaru. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kai ne Jabbaru, ya Allah ka yi mana maganin shi. Ba shi kaɗai ba, da shi da masu taimakonsa da muka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Ubangiji muna masa addu'a, in mai shirya ne ka sa wannan abin da ya faru ya zama ya shirya. Muna roƙon masa shiryar Allah, Allah shirya da shi. In ko ba mai shirya ba ne zai mu fitina ga al'umma, ya Allah ka kammala mana da shi da girman mulkinka da ikon sarautarka. Muna godiya ta musamman ga gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje dangane da kira da malaman ƙasar nan duk suka yi na ƙwarai cewa Allah wadarai da abin da wannan bawa ya zo aikata, da ya zo mana da ƙazanta a jihar Kano, abun kunya. Ya zagi annabi, ya zagi sabon annabi, kuma yana da awar musulunci. A'a, gashi a wayoyin kuna ji, gashi a wayoyin kuna ji. Hukuma da gwamnati tana shakka bata sani ba, sai da aka sa musu aka kunna musu gaji.
Allah ya saka da alkhairi. Mun ji labari mai kyau lokacin da gwamna ya ji da aka sa masa da ai kun ga da abin ana hawainiya, ai tafiyar hawainiya da aka kunna masa ya ji sai da ya kaɗu. Ba wani musulmi na kirki da zai ji waɗannan maganganun bai kaɗa masa hanjin sai kasa bacci ba. Wani dattijo yake gaya mu, ya ce wallahi malam da na ji kwana na ina kuka. Yace wayyo Allah, ƙarfin mu ya ƙare. Yace wannan bala'i, ya ce ba mu taɓa ganin irinsa ba. Sheikh Umar Sani Fage, Allah saka mai da alkhairi, ya ce ba a taba tunani a tarihi a Kano wani zai zo ya buɗe baki yayi wannan zagi ga sahabbai kuma faɗi wannan mummunan magana ga Annabi Muhammadu ba. Allah ya saka wa Sheikh Qaribullahi Halifan Qadiriyya, ya fita haƙƙi ya faɗa, ya ce ba aqida su ba ne, ba ra'ayin su ba ne, ko ma me ya sauke nauyi, kowa ya Allah wa dare da shi. Kuma abin da gwamnati ta yi na dakatar da karatuttukan wannan mutumi da arzikansa, Allah ya saka mata alkhairi, amma da saura sai an gargame shi tukunna. Ba dakatar da karatu ba, a kama shi ya shiga hannu tukunna. Kuma muna roƙo dan girman Allah gwamnatin Kano a kawo mutumin nan ajiye shi, a shirya muƙabala a ƙofar mata, ya zo ya faɗi duk abin da yake so. Za a tara mai ƙananan ɗalibai, ƙanana ba wai malamai ba, ƙananan ɗalibai, a haɗa su da shi, a saka duniya ta gani, a ƙaryata shi akan abin da yake faɗa na da'awar ilimi na ƙarya. Shekara nawa ana bin sa ya zo ya zauna a zauna da shi yaƙi, sai ta ƙarya ya ta hauka. Ba wani wanda zai zo ya taɓa mana addini mu zuba ido mu ƙyale shi, babu shi. Wallahi rai ƙwaya ɗaya ne, kowa yana son ransa kuma. So lalle muna kira ga gwamnati a ci gaba da fa bincike, a binciko waɗannan maganganun. Dole sai an binciko shi, kuma mu ba mu yafe ba musulmi, sai an ɗau mataki akan wannan abu. Ba wai kawai a bata wai an dakatar da karatu haka kawai ba, no, bai isa ba. Ya kamata a karɓe wurin da yake karatun gabaki ɗaya. Ai komai na gwamnati ne, saboda bala'i zai zo, zaman lafiya ya fi komai amfani. Ya za a bari wani ta da hankalin mutane? Idan ba ku ɗauki mataki ba, mutane suka ɗau mataki a hannunsu, kar ku tambayi kowa, dan ba za a bari ba. Ina tabbatar maka muna raye ba za mu bar wannan abu ya ci gaba da faruwa ba. So amma muna da tarbiyya islamiyya, shine muna sa hukuma a gaba ta ɗauki mataki, ita ce take da doka a hannunta. Haza wasalam. Inda ba dan haka ba da an kammala komai, tuntunin labari ya ƙare. A garin nan fa aka zo aka samu malami na sunna fa akan wannan hayaniyar ana ta yi. Cikin dare aka je da makami, aka je aka tura 'yan ta'adda malam da adda a karan kansa suka yi ta sare shi. Dr. Mu'azzam Khalid yana nan, malami ne, lecturer a Jami'ar Bayero Islamic Studies, malamin mu ne, malami ne mai da'awa. Aka sare shi, yanzu da an kashe shi da ya shiga makabartar tarihi shikenan. Saboda ya yi magana akan wannan abun, ya ce lalle gwamnati ta sa ido ta ɗau mataki. Wai shi ta'addanci wai makaranta ake zuwa koya? Makaranta ake zuwa? Akwai ta makaranta ta koyon ta'addanci? Ba makaranta ake zuwa ba. Kowa da ya furtuke shi kenan zai iya zama dan ta'addan. Amma musulunci ake bi, kuma ba tsoro ba ne wallahi. Wallahi duk tsautsayi da ya sa wani ya tsallaka gidan wani malami na sunna ya shiga, wallahi sai dai a ɗauka wansa. Duk wanda ya tsallaka gidan wani malami na sunna da sunan zai je mai ta'addanci, muna faɗa muna maimaita, duk wanda ya tsallaka gidan wani ko karatu, gurin karatun wani ko masallacin wani, to ya sani sai dai tsohuwarsa ta haifi wata, ta haifi wani. Ba za mu ɗauki kaskanci ba, ba za mu ɗauki kaskanci ba. A dake mu, hana mu kuka, kuma a bi mu a kashe mu a gida. Subhanallah. Fala namat a'yunul jubana. Kada Allah ya sa matsoraci ya yi bacci. Zancen banza kenan. Subhanallah. Dan mutum ya zo ya kare annabi, ya kare sahabi, ya ce ai gaskiya ya adalci, shine jinin sai halatta a tura mai yan ta'adda gida su sare shi su kashe shi. Subhanallah. Muna Allah wadarai Da abin da wannan bawa ya yi, kuma ya shiga cikin tarihi, kuma muna jiran hukuma, har yanzu muna tarakawa. Lallai sai an ɗau mataki. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.